To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa wanda ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, yau kuma ni zan ja gaba shirin inda za mu duba makomar demokuraɗiyya a Najeriya bayan shafe kimanin shekaru 25 ana gabatar da tsarin wannan mulki na demokuraɗiyya a Najeriya. A cikin filin ina tare da Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda ɗan siyasa ne da ke zama a jihar Kano, da za mu bibiya mu duba makoma da kuma matsayar demokuraɗiyya a Najeriya. Sanusi Mustapha, muna maka barka da zuwa cikin filin.
Ya ta barka da wannan lokaci.
Tumar kamar yadda na gabatar da maudu'i, makoma da kuma matsayar demokuraɗiyya a Najeriya. A Najeriya an shafe kimanin shekaru 25, yanzu haka ana gudanar da bukukuwa na murnar zagayowar ranar demokuraɗiyya ta wannan shekarar da kuma cikar ta shekara 25 a Najeriya. Mu fara da batun ƙananan hukumomi, wanda shine babban abin da aka fi magana a cikin wannan gwamnatin, har ma ita kanta gwamnatin tarayya ta kai gwamnonin jihohi ƙara cewa a ba ƙananan hukumomi damar su su samu kuɗaɗensu domin su gudanar da ayyukansu, su yi ayyukansu kai tsaye. Me ka fahimta da tsarin demokuraɗiyya wanda ya tauye ma ƙananan hukumomi dama?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Iyatawa da masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, iyatawan, an kalli maudu'in ka, kusan zaka iya cewa yana da matuƙar muhimmanci kuma na musamman ne. Abinda nake nufi shine yau ɗin nan rana ce ta musamman. Yau ɗin nan ana cewa Laraba, ni irin wannan rana aka haife ni. Ana magana cewa an cika shekara 25 daidai da talaka ya fita filin zaɓe ya kaɗa ƙuri'a domin ya zaɓo shugaban da zai mulke shi. Kaga muna ma 'yan Najeriya miliyan 225 murna, muna masu fatan alkhairi kuma muna taya su murna a wannan rana. Sannan su ci ita wannan rana cikin muhimmancinta, yau ɗin nan waɗanda muka fita filin zaɓe muka kaɗa musu ƙuri'a, 'yancinmu da aƙidanmu da ra'ayinmu, sun shekara ɗaya kwana 360 a ofis. Duka sanatocin da muka zaɓa da House of Rep da gwamnoninmu na jiha 36, guda 28 da aka yi zaɓe sun shekara ɗaya ɗaya kan mulki, da mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. So da kaga wannan rana ce ta musamman, kuma tattaunawa ma ta musamman ce. Alhamdulillahi, in ka kalli abubuwan mu da yawa wanda ya shafi harkar local government, zaka iya cewa ka faro shirin daga tushe, saboda ita local government ita ce kamar grassroots kenan. Mu a 'yan siyasa muna cewa ka fara siyasa daga ƙasa. Duk kusan 'yan siyasan nan mafiya yawansu sun fara siyasa ne a 1999. Mafiya yawansu wasu kansuloli ne sun zama sanatoci yanzu, wasu kansuloli sun zama House of Rep, wasu ciyamomi ne sun zama gwamnoni, wasu kwamishinoni ne. To kuma da yawa mutum kan shi daga nan ne aka fara. To kuma an fara da zaɓen ma local government ciyaman a 1998 cikin shirye-shiryen zaɓen gwamna da shugaban kasa da 'yan majalisar tarayya. Zaɓen ciyamomi aka fara, kamar yadda kai wannan tambayar da a cikin waiwayen abin da za a yi na shekara 25 ka fara da ciyamomi. To su wannan ciyamomin su ma aka fara zaɓen su a wancan shekarar. Kuma alhamdulillah, ka kalli local government, kamar yadda ana tattaunawa a cikin wannan shekarar na demokuraɗiyya, shekara 25 da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa, ban zan faɗi kafa da suka yi interview da shi ba, amma ya faɗa cewa local government 23 na Sokoto, guda bakwai ne ko shida kaɗai suke da hasken wutar lantarki da ake kawowa ɗauki. Sauran 10 ɗin ba su da hasken wutar lantarki. Amma a wannan lokaci da ya mulki jihar Sokoto, duka an sa masu hasken wutar lantarki. Wanda ni ma har da mahaifata garin Malamawa da ke yankin karamar hukumar Gwarzo, wanda na shaida cewa a wannan 1999 din kafin 2000, shekara ɗaya ta rufa, kusan gari goma sha nawa, kusan guda gari 20 wanda na shaida wanda ake samu wutar lantarki.
Mu kalli
Wanda baka misalan ai makomarsu ne yadda suka kasance. Saboda haka an fara a farko da sa'a, an fara hidima ta kishin ƙasa domin raya ƙauyaku da hasken wutar lantarki da makarantu da tituna haka na karkara da suke tashi daga nan su je nan don fitar da amfanin gona zuwa kasuwanni, don mutane su saya domin su amfana. To duk in ka kalla cewa yanayin da aka kafa su ai ya sauya ne. Shi yasa na faro maka daga tushe don mutane su fahimci cewa ina ma aka fara. Dama an yi local government ne domin ita ke kusa da talaka, domin ci gaba na hukuma Ya riƙa direwa ko ina, a ce duka mazaɓin da ke ƙaramar hukuma da wannan chapter chapter, irin garurukan da suke ba su kai mazaɓa ba, a samar da walwala da ruwan sha da harkokin makarantu a wannan gurare. Amma daga baya, irin izin 2007, wajen tazarce din tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, kusan shi aka sauya yanayin daga local government ta aishi autonomy nata direct daga federal government, ka gane, allocation nata na local government, sai ya koma ana ba ma jihohi, su suke kuma ɗauka har suke kwamishinan ƙananan hukumomi.
Shi ne ake joint account.
Sai ya zama Shi ne ake sa joint account iyatawa. To kaga daga nan ne wasu matsalolin suka fara bayyana. Amma kafin 2007 ɗin da aka fara magana joint account daga 1999, kusan za ka ga duk ci gaban da aka samu a wannan lokacin, za ga an raya ƙauyaku farkon mulkin Obasanjo har zuwa ƙarshe, wanda suna samun kuɗin su direct, kuma lokacin 'yan siyasan farko ne wanda sun zo da kishi na raya inda suka fito. To wannan lokacin zaka iya cewa san barka a shekara 8 nan fiye da yanzu. Ka je ka ɗauki wasu lokacin government ɗin a Najeriya, ci gaban da aka samu daga 2007, 1999 zuwa 2007, shekara 8, za ka samu da yawa local government ci gaban da aka samu daga 2007 zuwa yau ɗin nan ya ta ba a same shi ba saboda sauyin tsarin. Akwai kuma inda wannan tsarin da aka sauya din na joint account din ya zama masa alkhairi, ya zama masa riba, amma wanda ya zama matsala ya fi yawa.
To shi aka fahimci ci gaba da riƙe ragama ta ƙananan hukumar da gwamnonin jihohi ke, kana goyon bayan hakan shine mafi alfanu a yi haƙuri da tsarin, ko dai ya zama da cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi suna zuwa kai tsaye hannunsu ta yadda za a iya samun ciyawoyi masu 'yancin gashin kansu, kuma a ce ana ba su kuɗaɗensu?
To mu dai a jihar Kano inda ni na fito, amma yaran da zan maka shine mazaunin Abuja ne ni, ba mazaunin Kano ba.
Na ce dan
Amma dai ni ba Kano ne, amma mazaunin Abuja. Siyasa ta ma mafiya yawa a nan da ke yi, amma dai tunda Kano gida ce, wasu abubuwan da yawa muna shiga. Babban abin shine local government, mun an kalli Kano State, tabbas manyan ayyuka wanda za su raya local government, mu da aka yi joining account sun fi yawa. Ka gane?
Ya fi Alkhairi.
Capital project kenan. Amma ƙananan ayyuka waɗanda aka saba gani na local government wanda take yi, su kuma an samu sauƙin su. Mu a Kano, ɓangaren gwamnatinmu na joining account, mun yadda muna fito da wani abu da ake cewa bai ɗaya. Misali, muna da 5 km, shi 5 km bai ɗaya ne local government 44, cikin birni da wajen gari. Sannan muna da wata makaranta da ake cewa SES, Islamic Study ne na makarantar addinai, addinin Musulunci, amma ta kwana. Ita ma wadda zamanin jagora Kwankwaso an gina ta local government 44. Sannan akwai gyaran asibitoci, shi ma an yi shi general. Akwai block na firamare mai bene da za a ce firamare mai azuzuwa guda shida na headmaster da na staff, staff a ƙasa, headmaster a sama, da kuma azuwa guda uku uku. Kaga cikakke firamare kenan mai aji shida. To ita ma kaga an yi ta guda 12 biyu, kowace local government su 44. Kaga wannan unity ne, ba magana local government babba da karama. To mu mun kalli jihar Kano, manyan ayyuka da za su raya local government, a joining account an fi cin riba fiye da a ce suna zuwa dare daga sama.
fiye da a ce an To kana da
Amma idan ka kalli kuma kanan ayyuka irin na gyaran kwalbatoci da sauran abubuwa, wannan kuma ka iya cewa lokacin da ake ba mu local government direct kuɗaɗen su, mu muna da misalai ne da yawa mu a Kano. Ka gane da sabon mun ci riba ta joining account fiye da lokacin da ake kawo, ka ce ƙananan 'yan siyasa, samun kuɗin 'yan siyasa na ƙasa, kawo kuɗi daga Abuja ya fi raya masu riƙe da madafin iko na local government. Amma capital project na za a zo a ɗauko local government, tunda kuɗin joining ne, za a iya zuwa a Gwarzo misali, za a gina jami'a, za a haɗa da kuɗin local government da na jiha. Kaga za a zo a gina jami'a babba a Gwarzo, misali nake baka. To kaga ba za a yi kuma jami'a local government 44 ba. Kaga wannan joining din yana sa a ci babban riba in an ta cin riba fiye da inda za a ce Gwarzo ba kuɗin ta ita kaɗai. Asibitin Gwarzo kaɗai da yake gina a yanzu ba za ta iya maintaining ɗin shi ba, da manyan makarantun mu da muke da sunan environmental da secondary kusan guda 40 a ƙaramar kuma Gwarzo.
Kana nufin idan an ce za a ba kowace ƙaramar hukuma kasafin kuɗinta, to manyan ayyukan da za a yi don amfanin al'ummar jihar, su wa'annan ƙananan hukumar wasu ba za su iya ba?
Eh, ai ina kawo maka misalai. Yanzu akwai daga Hawan Ganji zuwa Kara, zuwa Sabon Layin Kara, zuwa Dan Tasau, zuwa har ka shiga Ba Ɗari. Kaga wannan hanyar tana da kilomita kusan 17. Local government ba za ta iya yin ta ba, amma a arzikin joining account ana yi. Akwai hanyar tashi daga garin Gwarzo, cikin garin Gwarzo, ta tafi Tsaure, ta wuce har Tsanyawa.
Local government kusan uku zuwa huɗu ta shiga. Kaga ita ma an ƙyale local government ba za ta iya yi ba, amma arzikin joining account gashi ana yi. Sannan ina gaya maka, 5 km da ake a cikin garin Gwarzo, dualization haka mai hannu biyu da fitila haka da security light, in an bar local government ba za ta iya yi ba. Akwai alhairai da ake cin gajiya arzikin joining account, sannan akwai kuma nakasu, tauyayya da ake tauye 'yan siyasa da ba za su iya yin abin da kusan ka iya cewa matsalar su ta kai tsaye, sun je sun tuntuɓo, sun je sun kai mai ake cewa sama, sai sun je wajen gwamna ko kwamishinan ƙananan hukumomi ya sa masa hannu sannan su aiwatar. Kaga ana akwai da baibai.
Mu je batun kan batun 'yancin 'yan majalisun dokoki. Wasu na ganin kamar yanzu 'yan majalisun dokoki sun zama abin da ake cewa rubber stamp, iyakar su Gwamna ya kawo kuduri su buga shi, ba su da wata ta cewa, ko kuma suna cikin aljihun gwamnoni.
'Yan anshin shata.
Ya kake abubuwan da 'yan majalisun dokoki har yanzu za a iya cewa suna da 'yanci? Mutane ke faɗin kawai sun zama 'yan amshin shata, ko dai kamar yadda ake faɗin babu 'yancin?
To, yanci ba za ka ce akwai ba, ba za ka ce ba kai tsaye ba. Ga speaker da deputy speaker da majority leader, da wannan masu ruwa da tsaki na shugabancin majalisa, ba ka ce ba yanci ba, domin suna walwala da ke cire ne, domin speaker zai iya walwala da tafi dan majalisar jiha guda 10.
Me yasa kake kakakin majalisa,
Kaga su ga sama shugabancin za ka iya cewa suna cikin walwala da yanayi mai kyau, amma sauran 'yan majalisun, musamman ga ɗan majalisar da ba jam'iyya yake mai mulki a jihar ba, to za ka ga ba gaba ba baya. Misali, yadda ake danne 'yan majalisun da suke hamayya a jihohi, to wannan abin na ba da tausayi sosai, ba kamar federal government ba. Amma anshin shata, a yadda na fahimci majalisun Najeriya da Afirka, kusan duka anshin shata ne kawai. Ka ce wasu haƙoƙin na abawa ka dan ka ji daɗin aiki na 'yan majalisar tarayya na ƙasa suka fi na jiha, amma ƙuduri sai abin da shugabannin majalisa suke so za ma ka ita ka kawo ƙudurin ma kai motion din, kamar yadda wasu cikin suke faɗa. Ka gane malam iyata? Sannan su kuma shugabannin da suke sai sun amince maka sannan za ka iya mata shi kawo ƙudurin al'ummaka. Akwai wanda za ka fira da shi, yana so ya gabatar da ƙuduri na musamman akan wani abin da ya shafi ci gaban mazaɓar shi, amma hanyoyin da zai bi in yana so ya abin yau, sai wata 2 ko 3 bai yi shi ba. Ina yanci? Ɗaya kenan. Sannan su kuma shugabannin majalisa, za ka ga ai daga ɓangaren zartarwa ake naɗo shugabannin, ba shugabanni ba ne, ba waɗanda 'yan majalisa ba ne ake ba su dama. In dai da ba a samu wannan abin daga majalisun ƙasa guda biyu ba, Senate da House of Rep, za su tsaya wanda kawai yake da ma'amala mai kyau da 'yan majalisa suka amince da shi ya zama shugabansu. Wani shugaban ɗan shugaban ƙasa ne ko shugaban ƙasa mai ci zai ayyana wane ke goya baya, kuma a tirsasa 'yan jam'iyyar da suke tare da shugaban ƙasa sai sun zaɓe shi. Sannan har da ma barazana da ake yi ma wasu daga cikin wakilan da suke da ruwa da tsaki wajen zaɓen, har a riƙa amfani da kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe wajen zaɓen shugaban majalisar dattijai ko shugaban majalisar wakilai. To ina yanci yake? Ai da an ce an shigar da kuɗi, to an kashe yanci. Shi yanci bai buƙatar kuɗi ko sisi, kawai capacity ne da integrity ke sanyawa a ce iyatawa zai iya a bashi.
Amma me yasa su 'yan me yasa
Shine integrity ɗinka da capacity ɗinka. Amma da an ce sai an biya kuɗi, corruption ya shiga, to kai ba za ka yi aikin ka ba. Kaga tun kan ma ka fara aikin, an riga an sai aikin. So ba za ka yi amfani da kujerar ba.
To me Laifin 'yan majalisar ne suka kai ga koko dole aka tirsasa su suka zama 'yan cin hanci da
To dai a dokar demokuraɗiyya, kamar yadda dama yau muna tattauna ne akan demokuraɗiyya gaba ɗayanta, a tsarin demokuraɗiyya an raba ta mataki uku: zartarwa, wanda suke da appointment kenan, suke ba da ministoci a ƙasa da ambasadoji da sauransu. Sai kuma jiha take da kwamishinoni da advisors da MD da director da executive secretary. Kaga wannan kenan. Amma in ka zo kalla, akwai kuma ɓangaren majalisar dokoki, legislative kenan, wanda suke kawo dokokin da suke taimaka wajen tafiyar da zartarwa din. Sannan kuma bugu da ƙari akwai ɓangaren shari'a. Sannan har ma 'yan jarida suke ma kansu kirari kuma su ne riƙe da su ne na huɗu. Ka gane da sabon yata? To amma an kalla wancan guda uku din, suna aikin sai da ya dace? In dai har ɓangaren zartarwa zai tsoma baki akan harkar gudanar da majalisa, kuma ya tsoma baki kan harkar shari'a, to yana cewa demokradiyya ba ta tafiya yadda aka gina ta dan shi. Su za ka to ba za su yi aikin su ba.
Kana nufin yadda aka san demokuraɗiyya a Najeriya yanzu ba ta tafiya yadda ya kamata?
Idan maganar da Ba ta tafiya yadda ya kamata saboda an kauce daga tsarin da aka kafa demokradiyya dan shi. In dai zartarwa ta tsoma bakinta wajen gudanar da harkar majalisa, sannan ta tsoma baki dumu-dumu ɓangaren shari'a, To kaga in dai wannan kuma ba su yi aiki ba, to demokradiyya ba ta zama talaka ya alfahari da ita ba. Demokradiyya talaka ke alfahari da ita, yake kwanta a gida ya bacci, yake zuwa makaranta ya alfahari da makarantar da ke a ƙasar shi ta zama abin sha'awa, yake zuwa asibiti ya alfahari da asibitin ƙasar shi, yake bin hanya ba gargada ba rami, ba ta zama ajali ko makabartar 'yan Najeriya. To kaga wannan shine demokradiyya da take yin amfani. Bangaren zartarwa ya aikin shi, ɓangaren bibiyar da ake kashe kuɗaɗe da dokoki, majalisa ta yi aikinta, ɓangaren in kai laifi, ɓangaren shari'a ba zai duba cewa kai dan gidan wane ba ne, kana tare da wane wane, irin wannan daurin gindin a ce ba a da shi, kowa a idan doka ɗaya yake. To za ka ga demokradiyya ta zama abin alfahari, ta zama shine mulki mafi inganci, mafi kyau. Amma rashin kowanne ɓangare guda uku nan ya aikin shi yadda ya dace, sai ga ana kara kai, ana rafkanuwa tsakanin su, an ka samar da ci gaban da ya kamata a yi a shekara ɗaya, gashi da a shekara 25 ba a samar da shi ba. Shine gaskiya.
Mu je batun ɓangaren shari'ar da ka taɓo. Wasu na ganin su ma ɓangaren shari'a, yadda ake cewa 'yan majalisar dokokin 'yan amshin shata, su ma alƙalai yanzu a matakin jihohi, amma da wasu lokutan a matakin gwamnatin tarayya, su masu 'yan amshin shatan, ko ba su yin komi sai abin da ainihin gwamnati mai ci wadda ke kan mulki take so. Ya ka fahimci su ɓangaren alƙalai din a matakin jihohi da gwamnatin tarayya?
Ka san ai su yan majalisar jiha dama ai sai an tsaya da doka ta yi aikin ta sannan za su yi yanci. So su ma su ci ɓangaren shari'a din a haka ake. Misali, alƙalai su ma ɗan adam ne masu kurakurai, amma dai nan ne tungar da talaka wanda ya rasa adalci ga masu zartarwa, ya rasa adalci ga majalisa, ba su kai koken shi ba. To a nan ɓangaren shari'a ne ya kamata ya zama gata na talaka ya tawa. To amma sai ka je ga ɓangaren shari'a din ya tsaya ya aikin shi, ana iya kiran waya a sauya hukunci? Shi ne tambayar da aka fara yi. Sannan in ni banda ko sisi na je da gaskiya ta, zai sanya in yi nasara kan mai kuɗi ko da wane ne? Ka gane iyata? To wani zaka fara tambayoyi. Idan tabbas talaka mai gaskiya za a ci mai fili ko gonar shi ko abin hawa, ya kai ƙara kotu, sai yana da kuɗi sannan doka za ta yi aikinta. In bai da kuɗi, gaskiya gare, amma mai kuɗi bai da gaskiya, mai kuɗin zai nasara akan shi. Kaga ɓangaren shari'a baya tafiya daidai. Wanda inda ɓangaren shari'a yana aikin shi, da shi ne babban abin da zai saita zartarwa da majalisa. To amma in ɓangaren shari'a ya durƙushe, to ya fi komai illa da muni, domin da shari'a ne ake iya mai laifi ya ji tunanin ba zai ƙara ba, wanda bai yi ba ba zai ba. In ya zama to ɓangaren shari'a baya aiki yadda ya dace, to ya ruguza ƙasa kenan, ƙasa ta karye, za a riƙa aikata manya-manyan laifuka sau ɗaurin gindin wasu da ake ganin sa da uwa a gindin murhu. To ya fi hatsari ɓangaren shari'a ce baya aikin da ya dace ga 'yan ƙasa. Wa ka sani, wa ya san ka? In ɓangaren shari'a ya zama haka, ya tafi a haka, ba a samu sauyi ba, to za a kai fagen da za a gama babu gaba babu baya, domin duk wanda suke aikata laifuka, abin da suke tsoro su fuskanci shari'a. Amma ya to shari'a ba ta ba su tsoro, sun ɗauki shari'a kamar gidansu, wanda in ka je gidan to kawai in ka tafi da kuɗinka, in shari'a misali babban laifi ne, ga farashinta, in matsakaicin laifi ne, ga farashinta, in na san wane shikenan ma, kawai kiran waya za a ce a saki wani.
kantin sai da kaya ka saya da
Saboda haka to wannan shine hatsarin da demokradiyya ta kawo, wanda ɓangaren shari'a baya cin gashin kanshi, wanda in zai aiki yadda ya dace, to na yi imani al'umma za su samu abin da ake nema wajen shugabanci ya tsaya da kafafun shi.
Shirin tattaunawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna akan makoma da kuma matsayar demokuraɗiyya a Najeriya bayan ta shafe kimanin shekaru 25 ana tafiya akan wannan turba ta demokuraɗiyya. Kuɗan da aka ce mu kaɗan, muna dawowa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na tattaunawa wanda ke zama ku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa da ke jan ragama shirin a wannan lokaci, tare da Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda dan siyasa ne da muke bibiya makoma da kuma matsayin demokuraɗiyya a Najeriya bayan shafe kimanin shekaru 25. Sanusi Mustapha Dan Alhaji, muna maka barka da cikin filin.
Iyata, barka da wannan lokaci, kuma ba saurare, assalamu alaikum a karo na biyu.
To Dan Alhaji, batun demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ita ce 'yanci a ba mutane dama su zaɓi abin da suke so. Ya ka lura da tsari da kuma kyawun zaɓuka tun daga na matakin gwamnatin tarayya da matakin jihohi a Najeriya? Ya ake gudanar da zaɓe? Mutane suna da 'yancin su na zaɓi abin da suke so, ko dai a demokuraɗiyya da ke da 'yanci kuma babu 'yancin zaɓi abin da mutane ke so?
To Iyatawa, wannan tambaya ta da matuƙar muhimmanci. Wato ita demokuraɗiyya dama tafiya kamar tsari na wayewa, yana buƙatar ya samu mutane da suke da ilimi da wayewa.
Wayewa kai.
To inda da wayewa kai a demokuraɗiyya, to tsari mai kyan gaske, ana cimma nasara da sauri fiye da kowane tsarin mulki. Domin mu a ƙasar Hausa, mu a arewacin Najeriya kenan, inda an daɗe ana mulki, sarakunan mu akwai gidan da ke da tarihin shekara 2000, wata masarauta da tarihin shekara 1000 da wani abu. Masarauta mai shekara 200, 300 ce ma take kamar ta kwanan nan a ƙasar Arewa. Domin kalli ƙasar Arewa, mun fito ne fa daga mulki, harkokin mulki da ya shafi harkar sarauta. Su ne alƙalai, su ne masu tattalin arziki a hannunsu, tsarin tattalin arziki, su ne masu hukunci, komai da hannunsu. Daga nan muka fito, ba mu aune ba, aka zo aka yi magana gwagwarmayar karɓar yanci. Daga nan aka ɗan fara demokuraɗiyya yar kaɗan, soji suka karɓi dama. Sau da haka mu a ƙasar a arewacin Najeriya, inda aka shekarar 1000 ana mulki, mun ga mulki kala uku: mun ga mulkin sarakuna, mun ga mulkin sojoji, sannan mun ga mulkin demokuraɗiyya wanda talaka ke fita filin zaɓe ya zaɓi shugaba. Wannan tsarin ne a fahimta irin ta mu 'yan gwagwarmaya, mun zaɓi tsarin siyasa a matsayin shine tsari mafi quality Shine mafi aminci, shine mafi walwala ga 'yan ƙasa, domin shine ba dan kowa ba ka zama wani abu.
Aminci ga
Duk waɗancan tsarukan za ka ga sai ka bi ta
In ba ka hito gidan ba.
Step 1, step 2, step 3, har sai ka je step 100 kafin ka taka wani matsayin. Amma ɗan demokradiyya ne kawai ba ka taɓa yin komi ba, kai ba ɗan kowa ba, idan al'umma sun amince da kai, yau sai ka zama shugaban ƙasa, yau sai ka zama gwamna, yau sai ka zama sanata. So da to wannan tsarin ya fi ba 'yan ƙasa dama su zama suna da ruwa da tsaki wajen zaɓar makomarsu da shugabansu. Amma tsarin na buƙatar dattaku, ilimi da wayewa. So da haka wannan demokradiyya da aka ba mutane yanci, za ka ga ƙasashe ko jihohin da suke mutanen sun fi wayewa da ilimi, to za ka ga sun fi zaɓo shugabanni fiye da inda ake da ƙarancin ilimi da wayewa.
Yanzu kana nufin a Najeriya har yanzu ilimi da wayewa bai ishi mutane ba?
Kwarai kuwa.
Me yasa kake Me yasa kake da wannan ra'ayin?
A harkar mulki. Duk jiha, ka ɗauki jihar da ba su da sauyi, wanda ke yi shine ke yi, kamar sarauta ko mulkin soja, tun daga sanda aka ɗauka ɗaya shekara 25 zuwa yanzu, ina ci gaba yake? Allah ya sa na samu dama a 2023 ɗin nan da mai gida na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. To na samu damar shiga cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe, ɓangaren yaɗa labarai. Mun zagaye jihar nan kusan gaba ɗaya Najeriya. Na ga abubuwan da sun zama min izina sosai, na samu ilimi. Iyatawa akwai jihohin da ake wannan ya fito ya kada wannan, wannan ya karɓa. In ka je makarantun za ga akwai sauyi, za ga tabbas sun ci gajiya da roman demokuraɗiyya. In ka je asibitoci za ga sauyi, hanyoyin jihar za ga sauyi. Amma duk jihar da take da tsarin shugabanci ƙwaya ɗaya, kamar tsarin mulkin soja ko tsarin sarauta shekara 25, za ga jihar ba ta baka sha'awa idan ka shiga, so da babu challenge. Ita kuma demokradiyya an kafa ta domin a yi challenge, ka fito ka faɗi manufofinka iyatawa, na fito in faɗi na wanda al'umma suka gamsu da shi zaɓa.
Kafin mu shiga ga roman demokuraɗiyya, kake ganin yanayin ake gudanar da zaɓuka?
To ai yanayin zaɓukan, ai shi sa na kawo maka wannan ilimi da wayewar al'ummar yanki na taimakawa wajen wa za ka ga sun zaɓo. Yanzu ka je jihohin da suke da raunin wayewa da ilimi, in ga irin su na tarayya ko sanatocinsu, sai ka yi mamaki ma, ka ce wannan shine musu tarayya ko wannan shine sanata. Za ka ma me aka kalla a jikin shi aka zaɓo shi. Saɓanin ka kalli jihohi da local government ɗin da suke da zurfin ilimi da wayewa, za ka ga shugaban da suke turowa nan national, nan Abuja, a majalisun ƙasar nan guda biyu, ko minista aka ɗauko ɗan jihar, ko minista aka ɗauko daga jihar, za ka ga tabbas da ka kalle ka ga minista. Sau da haka demokradiyya tsari ne wanda ke buƙatar al'umma da suke da ilimi da wayewa, to suna cin gajiya fiye da inda ake da rauni na masu ilimi da wayewa.
Ka ce
idan da wayewa ya tawa.
Yawo jihohin Najeriya, kamar wa'annan jihohi ne wanda suke zama darasi wanda kaga ba ga ci gaban demokuraɗiyya ba da ka shiga ka fita?
To yanzu mu ɗauki jihar Zamfara. Jihar Zamfara bayan yanzu 2023, duk wanda ke jam'iyya ce wadda take ta daɗe a opposition, ka gane lissafin? Amma saboda su ma opposition din suke ta yi, in banda da aka je zaɓe aka samu jam'iyyar da take shugabannin jihar kusan kashi 80 cikin 100 suke a tare da ita, manyan mutane a jihar, kuma wanda suke ake ganin masu ƙarancin manyan masu faɗa a ji a jihar ba su fi kashi 10 cikin 100 ba, ta zo ta kafa gwamnati. Karan farko kenan suka samu adawa. To ka tsaya ga jihar nan da shekara 10 mai zuwa, sauyi da cigaban da za a samu. Amma da suka mai da tuwo na mai na shekara 24, sai bana ne ta sauya zane. To za ka ga in kai jihar a yanzu, za ka ga ci gaban da ake samu a wannan shekara ɗayan kaɗai, za ka ga yana ba mutane mamaki.
Sai kuma
ɗauki jihar Yobe. Na ji jihar Yobe har da jihar Borno, za ka ga abubuwan ba sa ba da sha'awa.
Ba roman da
Ba sa ba da sha'awa. In dai guri ana cewa mutum ɗaya zai ta yi, bai da challenge, bai fuskantar challenge, to za ka ga Ba adawa, to ba za ka samu cigaba mai zurfi ba.
ba adawa.
Sai za ka jihohin nan, ka je duk inda ka je, inda jiha ɗaya ke ta mulki, kudu da arewa din, za ka ga ba ci gaba na a zo a gani. Amma inda akwai challenge, yanzu ka kalli Kaduna State da suka shekara kusan 16 suna mulki, da aka zo da shekara 8 ba a samu challenge ba. Gwamna Nasiru Ahmed El-Rufai, kaga ai an samu sauyi, an samu ci gaba. Mu ma Kano da muka samu tun daga 1999, 2003 aka samu sauyin gwamnati, 2011 aka samu sauyin gwamnati, 2023 na samu sauyin gwamnati. An samu sauyi kamar karo huɗu zuwa karo biyar. Ba jihar da zaka hada a Najeriya kaf, kowace jiha ce har Lagos, ba ta samu sauyi na manyan abubuwa, gadojin zamani, jami'o'i, Yanzu jami'a kusan guda 10 ce a Kano saboda sauyin da ake samu. Da jami'a ƙwaya ɗaya ce kawai, Bayero University, amma a cikin shekara 25 ɗin nan, to demokuraɗiyya ta wa mutanen Kano kyau, domin akwai university irin ka ɗauka jiha tana da guda uku yanzu: North West University da aka fi sani da Maitama Sule Ɗan Masanin Kano, da kuma Aliko Dangote da ake kiranta da Wudil University Technology Wudil, ga Sa'adatu Rimi University of College. Yanzu yawa ga kuma waɗannan irin su Al-Istiqama ta Kawu Sumaila, ga Azman University, ga Capital University, ga Maryam Abacha American University, ga jami'o'i nan dai da yawa wanda suke a cikin a jihar Kano. Kaga wannan ga mata Isa Rabi da aka buɗe kwanan nan ta Alƙur'ani. Saboda haka kaga wannan challenge da ake fuskanta a Kano ya haifar da an zaburo hanyoyin Kano gaba ɗaya a shekara 25 an canza su. Kano ta bunƙasa saboda wannan challenge da ake shi a harkar demokuraɗiyya a Kano, kuma ya sanya ana kallon me yake faruwa a jihar Kano, ya ɗaukar hankali saboda sauyin da ake samu. Da tun da aka yi Kano 1999 system ɗaya ake bi guda ɗaya, to da yanzu ko rabin rabin cigaban da ake da shi a Kano babu shi. Wannan sauyin da ake samu to yana taimakawa demokuraɗiyya. Sannan kuma wannan wayewar ce zai sanya da ilimi iya ta ba zan je garinka a Katsina in baka 2,000 ka zaɓi ra'ayina ba kawai, saboda ka samu karatu kuma ka waye. Duk wanda ya karatu ya waye, zaka ga akwai sauƙin a ɗauki 5,000 turmi a tafa kaɗai a ba matanka ka zaɓi jam'iyya.
Amma Ya batun shi Ya batun kaɗa ƙuri'a ita, kana ganin ka gamsu da sahihancin hukumar zaɓe ta ƙasa da su hukumomin zaɓe na matakin jihohi, ka gamsu da sahihancin?
Ko taliya guda biyu. Kwarai kuwa. Jami'an tsaro suna aikin su, ina yaba musu, domin mun ga abin da suka yi a Kano, mun ga kuma abin da suka a sassan Najeriya da jihohi da yawa, wanda inda INEC ba ta aikin da ya dace ba za a sauya gwamnati a jihar Zamfara ba. Da INEC da jami'an tsaro ba su abin da ya dace ba za a samu sauyin gwamnati a Kano ba, ba za a samu sauyin adawa Bala Kaura ci gaba da zama gwamna a Bauchi ba, da jihohi da yawa wanda kana kallon in ban tsarin zaɓe na INEC mai kwari, dan takarar shugaban ƙasa wanda shi ne shugaban ƙasa a yanzu yana ruling din jihar Lagos shekara 25, amma ya losing election a Lagos. Kaga INEC tana aikin ta kenan. Sannan nan birnin tarayya Abuja, Philip Tanima Adu da sanata shekarar shi kusan 24 yana ruling din siyasar Abuja, amma haga Labour iri cikin gibi ta zo daga jam'iyyar Labour Party ta karɓi sanata, ta karɓi ticket din na sanata kuma ta ci zaɓe. Kaga wannan lokacin cewa INEC tana aikin ta kenan. Matsalar ake samu shine raunin ilimi da wayewar mutanen ƙasa, wanda duk wanda za a ɗauki taliya guda biyu cin ranar kaɗai a bashi ya ba da ƙuri'a, to wannan kaga ba za ka iya kawo shi mutumin da yake da ilimi ko wayewa ba da son kawo canji.
Na 'yan ƙasa. ko son kawo canji
Duk mai son kawo canji ba zai karɓi 2,000 ko 5,000 ya kada ƙuri'a shi a gurin da an shekara 4 ko 8. Kaga ya ba da yancin shi da ra'ayin shi kenan. So da haka shi yasa na kawo maka cewa tsarin INEC mai kyau ne idan al'umma da suke yankin sun fito sun nuna yancin su da cancantar da suka zaɓa, za ka tana masa aiki.
Mutunta.
In sun sauya kuma za ta sauya. INEC ta gyara ayyukanta da yawa. Da akwai shakku da wasu wasi da yawa, amma INEC ta Najeriya ta yau, duk duniyar ƙungiyoyin demokuraɗiyya da suke auna ƙarfi da mizanin demokuraɗiyya suna ba mu INEC a aikinta, domin akwai opposition yana yin nasara.
Mu shiga yadda
Kuma da mai mulki da mara mulki, kowa za ga hankali lokacin zaɓe ya tashi tsaye. Yanzu mun gani a Chadi ba za ka iya kare shugaban ƙasa ba. Ƙasashe a Afirka da yawa wanda ke ci ba a iya kada shi da yawa a ƙasashen Afirka, amma da Najeriya wannan zaɓen da aka yi na 2023, dan APC fita yake gaya yana neman ƙuri'a a zaɓe shi. Kaga inda ya dogara da cewa ko me yayi zai yi, kaga ba zai je kamfen ba. Haka dan APC, haka mu masu jam'iyyar kayan daɗi.
Mu shiga batun Shugabanci, tun da mun hita batun zaɓe. Ya ka lura da yadda shugaban ƙasa ke tafiyar da ƙasa a Najeriya, kuma ya kake lura da yadda gwamnonin Najeriya baki ɗaya, a yadda za ka iya kiyasi, suke tafiyar da harkokin mulki? Ana suna yin karfa karfa ko dai suna son tuntuɓa su ji ra'ayoyin mutane? Ka sana cewa demokuraɗiyya mutane su ne yancin nan, su ne demokuraɗiyya. Kila wasu tsarika sai an tuntuɓe su. Kana ganin a Najeriya ana ba mutane dama a ji ra'ayoyinsu sannan a tafiya? A jihohi ma kana ganin gwamnoni suke wannan, koko dai su in ba roba su ta ɗin ba ne, ko su buga biro kawai suke su yi?
To gaskiya ni ra'ayina, ina yaba wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wasu matakai da ɗauka a mulkin shi. Ya ban sha'awa ƙwarai da gaske, duk da ban gamsu da mulkin shi 100% ba. Ka iya cewa ana da gamsuwa ne ba ta fi kashi 20 ko 30 ba. Inda na yaba mashi akan harkar da ta shafi ƙungiyoyin kwadago, ana tashi sosai, za ka ga ana ƙara abubuwan, duk da ƙungiyar kwadagon ba a cima matsaya akan menene mafi kankanta albashi ba, amma za ka ga sanda aka samu rudani za su tafi yajin aiki, cai ya ƙara ma'aikatan Najeriya general 35,000 tun daga matakin masu level 1 har zuwa sama.
Wata 6 kafin a samu daidaito akan abin da ya kamata a ba da mafi ƙarancin albashi. A wannan matakin na yaba shugaban ƙasa. Sannan ka ɗauki matakin da aka zo ɓangaren harkar hada-hadan man fetur ɗin nan, shi ma za ka ga cewa ya so abubuwan su lalace su dagule, amma an ɗauki matakai kusan mai ya koma yadda yake. Saɓanin inda ba a yi wannan ba, a tsaya an yi aiki tukuru ba, da yanzu man fetur sai a yi wata 3 ko wata 6 ana sayan shi akan naira 1,200 a gidajen mai. Amma shugaban ƙasa ya ɗauki matakai wanda ana ganin cewa ma man zai karye sosai a wannan shekara saboda matata Aliko Dangote ta fara aiki. Tunda mun gani haka a ɓangaren gas, gas sai da aka yi 1,600 har da 800, amma yanzu ana sai da shi a gidajen mai ƙasa da 1,000. To ka gani wani matakan da ake ɗaukar tattalin arziki, musamman harkar naira. Ko shekarun jiya na gani naira ta ɗan farfaɗo, dala ta kare. Wato kuma akwai abubuwa da dama da a nan ina yaba mai shugaban ƙasa. Babban abin da ban gamsu da shi ba shine a wannan shekara ɗayan kamun da yin shi, ban gamsu da yadda tsarin ƙasa yake tafiya ba.
Wajen
Saboda baya da za a ka sai buhun shinkafa, ana ta kuka zamanin Buhari 20,000, 25,000, 30,000, yanzu shinkafa ta koma naira 80,000. Mai shinkafa mai kyau, na san me nake faɗa, naira 80,000 ce a kasuwa. Sannan ka ɗauki shuga, bara yanzu azumin da ya gabata naira 30,000 30 muke sayan shuga, 33,000, 35,000 buhun shuga, amma yadda ta kai matsayin 80,000, 90,000. Ka gane hawa farashi.
Kuma kana ganin ba a yi komai wajen ganin an
Ba a yi ba. In an yi ai ta kare ta dawo yadda take. Ɗaya kenan. Sannan tsarin tsaro ma za ka ga abin kamar ka yaba, amma ba shi na cewa ba a yi ban ɗan kutura shekara 10 da yatsa. Tsarin hare-hare da yadda ake mamayar ƙauyuka, za ga kamar an ɗan sami sauƙi-sauƙi, ba ta'azzara yake na ci gaba ba. Duk matsalar da aka ce an tsaya ma a yadda ake ƙasa ake yi, to kai fatan a ci gaba da yin ƙasa ɗin in matsayinka na ɗan kishin ƙasa a Najeriya. Saboda haka ina kallon ɓangaren tsaron ma, tunda hanyar mu ta Kaduna zuwa Abuja ita ce babbar hanyar da muke tafiya gida, an samu sauƙin tsaro da kashi 80 cikin 100. Inda ana iya tara hanyar nan misali so uku, so huɗu, so biyar a wata, yanzu sa ɗauki watanni baka samu rahotannin an tare hanyar Kaduna zuwa Abuja ba. Kaga a nan za ka yi wa fada shugaban ƙasa shekara ta ɗaya a fada shugaban ƙasa an yi nasara a wasu ɓangarorin. Ka gane iyata? Mu kuma a jihar Kano, maki fa nake badawa. Mu a jihar Kano ina ba Gwamna Abba Kabir Yusuf da maki 90 cikin 100, abin da ne tsammanin zan gani.
Mai ta daga jihar Kano tunda
Ai shekara ce ta mulki, kana magana ne akan abin da suka yi, gudunmawar da suka ba da. Ai,
Yadda ake tafiya, ana tuntuɓa ko ana
Saboda haka to mu a Kano an samu nasarar da take an kafa gwamnati dan shi 90 cikin 100. Misali, ana yankan albashin ma'aikata, amma shekara guda ɗin nan an daina yankan ma kowa albashi yau wata 12. Yan fansho suna da matsala da gwamnatin jihar Kano tuntuni, amma gwamna ya biya mutum 5,000 wata kamar 6 ko 4 baya. Yanzu haka gwamna ya ƙara ɗaukar mutum 5,000 a wannan satin, za a ƙara biyan su kuɗi sama da biliyan 10. Sannan ka ɗauki harkokin jami'a, 'yan makarantar Jami'ar Bayero, muna da ɗalibai sama da mutum 45,000 da wani da ɗaruruwa, amma 'yan jihar Kano sun kai sama da mutum 20,000. A ciki sai da aka zare masu gata da 'yan gata da 'yan waye wanda za su iya biya ma kansu registration, saura 7,000 suka kasa, gwamnan Kano ya biya masu gaba ɗaya sama da miliyan 700 da wani abu. Sannan a wannan shekara ɗayan an ɗauki wanda suke da first class a university, ƙwazo mafi kyau a jami'a, an ɗauki mutum 1,001, dukkan suna ƙasashen duniya suna karatu. A wannan shekara ɗayan 'yan WAEC da NECO sama da ɗalibi 55,000 a jihar Kano gabaki ɗaya gwamna ya biya musu, suka zana NECO, suka zana WAEC. Sannan 'yan ɓangaren law da suke nan Buhari ya da kansu a nan makaranta take sama ɗalibai guda 47, gwamnati Kano ta ɗauki nauyin karatun su gabaki ɗaya.
To Banda jihar Kano, wasu jihohin Wasu jihohin nan ma kaga irin wannan
Sannan ka zo muna da high institution. Kana ji? Zan baka alƙaluma. Muna da high institution a jihar Kano guda da yawa.
Duba da Jihohin.
Gwamna ya ba da discount na kashi 50 cikin 100 na registration da aka je ka zana. In kana zana 20,000 ya dawo 10,000, mai 30,000 jami'a kenan state university ya dawo 15,000. Saboda ka ga madalla da mulkin Abba Kabir Yusuf a shekara guda. Wannan shekara ɗaya na magani ta alkhairi, wadda kafin mu shigo tattauna da kai na kalli ayyuka da Gwamna Abba Kabir Yusuf yayi na gyare-gyaren makarantu da buɗe makarantu guda 96. Ina da lokaci da dama a Kaftan TV duka zan karanto wa al'ummar Najeriya saurara. Saboda haka shekara ɗayan Abba Kabir Yusuf ta yi kyau. Muna addu'a, muna fatan mu sami ci gaban wannan abubuwan da aka yi a shekara ɗaya har tsawon shekara 8 da zai mulki Kano cikin taimakon Allah. Sannan ka kalli jihohi, ai ana yabawa malam iyatawa, muna yabawa jihohi. Duk jihar da ta yi ƙoƙari ba ma saka siyasa.
Mu abin da muke, mu yan gwagwarmaya ne, yan kishin ƙasa.
Yanzu banda jihar Kano, akwai wata jiha da kaga ci gaban da aka samu?
Sosai kuwa. Kamar jihar ka ta Katsina, gwamna yana yin abin da ya dace a harkar tsaro. Gwamnan Zamfara yana yin abin da ya dace a harkar tsaro. Haka Sokoto. Duk sun yi gangan ku, sun yi ƙungiyar da wannan abin ya taimaka federal government sun saboda wannan matsalar. In an kalli Katsina, Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, matsalar tsaro tana cikin wadda take ta'azzara yanayi. Idan ba matsalar, inda matsalar tsaro, to ba za ka kuma ba da alƙaluma akan harkokin lafiya, kiwon lafiya da harkar ilimi ba. Sai an samu zaman lafiya harkar mulki ke gudanawa. Saboda haka na yaba ma wannan gwamnonin gabaki ɗayansu. Wannan Katsina yana abin da ya dace, mutane suna yaba mashi a ɓangaren tsaro. Sannan harkar Zamfara, haka Sokoto, duka wannan jihohin yanzu ka kalla za ka ga ai ka ga da aka ce lokacin tallafin nan na kayan abinci da ake badawa, jihohi da sun fara tallafin abinci, dole ka yi ba a wannan yanayin da ake ciki. Saboda haka muna fatan wannan shekarar ta zama in ƙarancin da aka samu na abubuwa da marasa daɗi ta zama shekara ta ƙarshe. Shekarar da muka shiga yanzu gobe in Allah ya kai mu, to kaga mun sa hannu kenan a shekara ta biyu a gwamnoni 28 da fada shugaban ƙasa a matsayin sun shiga shekara ta biyu a ofis, tunda an kammala shekara ɗaya yau.
Mu shiga batun noma a gurguje cikin minti 2. Ka gamsu da kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu da gwamnonin jihohin Najeriya ɓangaren bunƙasa noma a ƙasar?
Ban gamsu ba.
Me yasa?
Ai zero ne a nan dukkan gwamnatin Najeriya.
Wajen noma da kiwo
Ai sai ma mun ga gwamnatin Kano a yanzu kayan da ta tara a kasko na taki ta bayar, sai mu yaba. Wancan karan an zo a kurace ba a ba da taki ba, duk mun ma kowace jiha uzuri. Amma wannan karan muna bibiyar alƙaluman da za su wanda fada shugaban ƙasa.
Me yasa kace tun daga matakin jiha da zero ne?
Saboda ai yanzu takin, yanzu yan noman rani ba ba su taki ba, kuma ga damana tana nema ta faɗi, har ma ta faɗi a wasu wuraren. To muna jiran mu ga fada shugaban ƙasa wanda tsari ta kawo ɓangaren noma, ɓangaren tarabtu, ɓangaren irin shuka, ɓangaren taki, ka gani, ɓangaren feshi na kwari da su bijiro waɗanda a damana ake samun su. So da haka a fada shugaban ƙasa ɓangaren taki zero. Ba mu ji wayan kuri na musamman da ake a ɓangaren manoma ba, wanda tsohon shugaban kasa shekarar farko shi ma bai komai ba, amma ta biyu ya kawo taki a naira 5,500, har ma aka sa lambobin waya na bogi cewa in an je a kasuwa ba a sai da 5,000 ka kira, wanda kuma duka a lokacin kila ka iya cewa shekara ɗaya ce aka sai da 5,500 farkon fitowa, amma sai ya kai 10,000, 8,000, nan ba wata namba da zaka kira a ɗauki wani mataki. Saboda haka wannan tsarin na shugaban ƙasa bai karko ba, saboda babu gaskiya, an sa son zuciya. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wannan takin shekara ɗaya ce ko biyu, sauran shekara 6 da ya a mulki ba ma takin. Ko za baka nawa kai iyata ba za ka iya kawo takin ba. Saboda haka muna buƙatar mu ga fara shugaban ƙasa ta yi tsari na musamman akan noma da gwamnonin mu na Najeriya, tunda yanzu kaga farin nan rani na tsayi akan damuna. Mu ga tarabtu manya-manya sababbi an ba manoman mu wanda su amfana, irin rance, irin bashi ɗin nan ka biya. Mu ga harkokin taki ya yi wadata, a ce manomi bai buƙata, bai da ƙarancin taki. Sannan a ce irin feshi da abubuwan da za su taimakawa kayan gona din a samu riba sosai, domin wanda zaka noma buhu 50 na tsabin masara, idan ba kayan taki, ba kayan aikin da ya dace, ina buhu 2 za a samu ko buhu 3. Amma inda kayan aiki da taki da tarabto da za a yi noma akan kari, sai ga an samu buhu 50. Saboda haka muna jira, muna zuba ido mu ga fada shugaban kasa da gwamnoni da ciyawomi masu albarka me za su yi ɓangaren noma. Amma a yanzu ba su da maki, zero.
Bangaren makoma matasa a demokuraɗiyya, kwana-kwanan nan muka ga a ƙasar Senegal matashi ɗan shekara 40 wanda ma bai ida kullewa ba ya zama shugaban ƙasa. Ya kake ganin a siyasar Najeriya an matasa nan gaba kamar kai za ka iya zama shugaban ƙasa, ko kana ganin?
Iyatawa Senegal na bibiye su, shi ma za ka ga ai firaministan su ne wanda ake cewa Amadu Usman Sonko ne ba da umarni aka zaɓe shi, ba shi suka zaɓa ba.
Usman Sonko.
Umarni aka bar na dattijo wanda yake shine madugun adawa a A'a, Eh, amma ba kamar shi wanda ya ci zaɓen ba.
ƙasar. Shi ma matashi ne shi Usman Sonko.
Tsakanin shekarun su kusan shekara 10 ne tsakanin su. Wanda shekara 50 a Najeriya an fara kiran shi dattijo. Amma dai ina so in gaya maka, ai ba samun mulkin ba, me zai yi a mulkin? Mu wani mun yi matasan shugabannin kasa ai, amma sai ka ga me suka kare. Ba ka zama matashi zama shugaban kasa shine abin da muke nema mu a Najeriya ba. Wa zai mana aiki na zai cire mana kitse a wuta? Ko shekarar ka 100, inda za ka iya inganta ɓangaren lafiya, ka inganta ɓangaren ilimi, ka bunƙasa noma, tattalin tsaro ya inganta, tattalin arzikin al'umma ya wadata a ƙasa, ko shekarar ka 100 ni na goyon bayan ka zama shugaban ƙasa. Amma ko shekarar ka 30, in dai kawai dai kai ado ne, ka hau moci ka kece ne irin abin da tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello, ba na goyon bayan ka. Sau da aka mulki ba shekaru ke buƙata ba, experience da kishin al'umma.
Amma ba ka gani ana ganin waɗanda suka girma da yawa, shekaru sun musu yawa, wasu ba su ma da lafiyar da za su iya motsa a cikin gidajensu, sa'o'insu da ke gida, 'ya'yansu ma ke tafiyar da hidimar gida.
To kaga wannan ya maganar lafiya ba shekaru ba, domin akwai ɗan shekara 60 lafiyayye, akwai ɗan shekara 30 wani sa hawan jini da sauransu. Kaga a shekaru ba yawa, amma ba lafiyayye ba ne. Saboda kan ana maganar shugaba mai lafiya, wannan daban, shekaru daban. Amma ina son tabbatar maka cewa abin da ake nema, buƙatar maji haji ya sallah, abin da al'umma suka zai suna nema shine su ga an inganta hanyoyinmu na jirgin ƙasa da na motoci, airport ɗin ma inganta su, jami'o'i a inganta, College of Education, secondary, asibitocinmu a inganta, tsaro ya inganta.
Kai baka cikin masu kiraye-kirayen matasa a ba matasa
Duk ƙarya suke yi.
Me yasa?
Duk mai yaudara ne.
Su matasan?
Duk wanda suke wannan fafutukar akan magana matashi mai yaudara ne. Me suka iya samawa a yankin su? A islamiyyar da ke unguwarsu mutum suka ɗauki nauyi, 'ya'yan marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi, mutum nawa ne suka yi suke sa suke amfani da
Amma ba a ganin matasan na da ilimi mai zurfi da kuma lafiya ta jiki a basu?
Ni a guri na wata damfara ce a demokuraɗiyya suka fito da ita, domin suna ganin su bama wanda suke neman shugabanci tsoro su neme su. Amma in ka je ka tambaye su dalilin ma da su wani fafutukar ba su da ita, domin mun zo mun gani dukkan su, in ka zo ka kalle su dukkan masu wani fafutukar, akwai yan majalisar suka takara a majalisun jihohinsu inda suka fito, state assembly, house assembly, sun zaɓi matashin, sun zaɓe shi ko kuma da ba su kuɗi suka zaɓa. Yan majalisun na tarayya wanda su turo Abuja, duk wanda masu fafutukar nan ta matasa 2027 yan ƙarya, ka gane ai, yan propaganda, yan yaudara, za ga wa suka zaɓa House of Rep, sai ka ɗauka ƙila ba su haifi wanda ya haifi babansu. Duk ƙarya suke yi. Sannan sai ga sanatan su wa suka turo, gwamna wa suka zaɓa. So da aka tsarin da aka zo shugaban ƙasa ga Bola Ahmed Tinubu, wanda wasu na cewa shekarun shi kai 85, shekaru na gaskiya, ana tallafa da ga 'yan Najeriya. Sannan Atiku Abubakar, ka san dai daga nan Kaftan TV ko ka tafi ba zai iya bari ba, ba kafafu, ya gaji. Amma an zo ga sanata Rabiu Kwankwaso wanda zai iya tafiyar kilomita nawa a kafa, ga Peter Obi, ga 'yan takara, matasan 'yan takara irin na wannan mai gidan jarida na Omoyele Sowore, ga sauransu dai, matasa 'yan takara ga sanan da yawa.
Sowore kake.
Amma wannan matasan sun taɓa nuna kira da a zaɓe su? Saboda haka magana nake yi shine mu dawo cikin hankalinmu, kar mu je mu ɗauki wannan tunaninmu mu jefa inda bai da amfani, domin jefa matashin da bai taɓa yin kansila a mazaɓa ba, ko da ake cika takarda bai sani ba, yana ake ƙa'idar ofis bai sani ba, bai san mulki ba, bai san mu'amala ba. Kilan ka je unguwarsu ma bai da mu'amala mai kyau da al'umma, amma ya fito social media yana bata ma mutane, yana bata ma kanshi lokaci, yana bata mutane lokaci akan maganar matasa matasa. Mu abin da muke nema, shugaban da zai ɗauki ƙasar nan da jihohin mu Najeriya kai su mun tsira, ya inganta ƙasar da ci gabanta, shi muke nema, ba shekarun wanda zai mulki ƙasar nan ba.
To a daidai wannan lokaci kuma za mu ja labulen shirin. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen ganin shirin ya zama, kuma sama ma shi Sanusi Mustapha Dan Alhaji da muka duba batun makoma da kuma matsayar demokuraɗiyya a Najeriya bayan shafe kimanin shekaru 25 a ƙasar nan. Ni Yahaya Hassan Iyatawa da na gabatar filin ke cewa mai na lafiya.